لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. السلام عليكم. Manyan malamai, manyan limamai, manyan muƙaddamai da sauran 'yan uwa ɗaliban ilimi da almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hakika abin da ya tara mu a nan wajen shine maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Malamai kullum suna faɗa mana cewa al'ashiya'u tashrufu bi muta'allaqiha. Komi in ka ji abu yayi daraja, to ba daga shi kan shi bane, da abun da ya rataye da shi ne. To mun yi taro yanzu, ko mu nawa ne, ko min kankancin shi, inda an ce an yi saboda manzon Allah ne, to shi kenan ya samu darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya da wannan gayyata da aka saba tura mana kullum, wanda ake tura ma shehi, saboda wannan gayyatan kyakkyawan shaida ne da cewa shi masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Kai ma in kaga an gayyace ka ka zo nan wajen, shaida aka maka na soyayyar manzon Allah, dan da baka son shi ba za a tura maka gayyata ba. Dan haka alhamdulillah, shi ya turo mu wakilce shi, mu da tawagan mu mu amsa wannan gayyata da aka turo mai na maulidi, wanda shi gwani aran ma ya saba shiryawa, wanda kuma wannan shi ya zamanto khair khalaf bi khairi salaf. Qur'ani yana ba da labarin mutanen gari na da, in an zo kan wani lamba da aka saba sai ya ce maka fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat. In ana faɗin iyayen wasu manyan mutane, to in an zo sai a ce kuma kash, amma yanzu kaga abin da suka bari, sun bar baya mara kyau. To shi ba khalfu bane, khalaf ne. Shi ya zamanto kyakkyawan baya ne ga kyakkyawan gaba, tunda abin nan mahaifin shi ne ya saba yi, bayan tafiyar mahaifin shi kuma bai tsaya ba, ya ci gaba. Da haka alhamdulillahi, wannan abun a taya shi murna ne. Mu kuma duka alhamdulillahi, mu ma za mu gode ma Allah saboda alheran da Ubangiji ya mana. Shi godiyan Allah yana da muhimmanci sosai a cikin lamarin addini. Shi yasa Ubangiji da ya fara littafin shi gaba ɗaya, suran farko ya fara ta da alhamdulillahi rabbil alamin. Wato alhamdun nan, al ɗin nan tana gwada dukkan godiya gaba ɗaya, kowace iri ne, sun tabbata ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Malaman tauhidi suna cewa godiya kashi huɗu ne. Akwai alhamdul qadimi, hamdul qadimi lil qadimi, da hamdul qadimi lil hadisi, da hamdul hadisi lil qadimi, da hamdul hadisi lil hadisi. Hamdul qadimi lil qadimi shine godiyan da Ubangiji yake yi ma kanshi da kanshi. Ubangiji yana gode ma kanshi, shi yasa ya fara da Alkur'ani da alhamdulillah. Kamun ma a zo ga maganan halitta, shi ya fara gode ma kanshi da kanshi, dan babu wanda ya san yadda za a iya gode mai kamar shi subhanahu wa ta'ala ne. Shine hamdul qadimi lil qadimi. Akwai kuma hamdul qadimi lil hadisi, shine yanda Ubangiji shi da kanshi yake gode ma halittun shi, wasu mutanen gari a cikin bayan shi, annabawa da waliyai, yake gode musu, kamar yadda yake gaya ma Annabi Dawuda da mutanen shi, yake cewa i'malu ala Dawuda shukra wa qalilun min ibadiyash shakur. Kaga wannan hamdul qadimi lil hadisi kenan. Akwai kuma hamdul hadisi lil qadimi, shine godiyan da mu kuma halittu muke yi ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala akan ni'imomin da ya mana na zahiri da na baɗini, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, muke mai godiya a kai. To wannan kuma in an ce halitta.
Kamun a faɗi sunan kowa sai an faɗi sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malaman tafsiri kullum yawancinsu in sun zo fassara suratul Fatiha, in sun zo alhamdulillah sai su ce akwai takdirin ƙulu a ciki, ma'ana ku ce alhamdulillah. To sai malamanmu musamman Sheikh radiyallahu anhu yake musu gyara, yake cewa ai in dai ka ji an ce wato hamdul hadisi lil qadimi, bayi su gode ma Allah, to sai dai ya zo da sigan ifradi ba da jam'i ba. In kuma ya zo da sigan ifradi, to manzon Allah ne kawai zai iya wannan sallallahu alaihi wasallam. To don haka wannan godiyan manzon Allah ne ya fara yi a cikin hamdul hadisi lil qadimi. Sai kuma hamdul hadisi lil hadisi, wanda shine godiyan da bayi suke yi ma junansu. Mu yanzu da muke godewa saboda gayyatan da aka tura mana na zuwa Maulidin Manzon Allah, shi ma duka yana cikin hamdul hadisi lil hadisi ne, saboda manzon Allah yana cewa man la yashkurin nasa la yashkurullah. In dai baka gode ma mutane ba, hamdul hadisi lil hadisi, to balle baka gode hamdul hadisi lil qadimi kenan. Dan haka alhamdulillah, alhamdulillah. Mun ce alhamdulillah yanzu shine ƙarshen ni'iman da Allah ya maka. Ubangiji in ya maka ni'ima, ka iya gode mai, ita ma wata ƙari ne akan ni'iman farko ɗin. Don haka shi yasa mawaƙi alhamdu maulana ala kulli ni'matin wa min jumlatin na'ma'i qawli laka alhamdu fala hamda illa an tamunna biminnatin ta'alaita la yaqwa ala hamdika al'abdu. Yace ƙarshen abin da Allah zai maka na ni'ima, bayan ya maka na farko kai ce bari ka gode, to wannan godiyan da kai ita ma tana buƙatan ƙarin wani godiya, dan ita ma ni'ima ne. Ita ma wannan godiyan da kai akan wannan ni'ima na farko din ita ma tana buƙata. To duka falalan Allah ne ya maka ni'ima ka gani har ka iya gode mai. Dan haka ya ce ta'alaita la yaqwa ala hamdika al'abdu. In dai bawa ne kan ba zai iya a ce wai ya cika godiya ma Allah ba, yanzu ya cike godiya babu, sai dai irin makamin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ana magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana da sunaye da yawa. Malamai har yanzu suna cewa kasratul asma'i tadullu ala sharafil musamma, yawan sunayen abu yana gwada yawan darajar wannan abun ne. To don haka shi manzon Allah yana da sunaye da yawa, shahararren cikinsu dai babu kaman Muhammad, babu kaman Ahmad. Shi Muhammad ɗin nan malaman luga suna cewa ismu maf'ulin ne min hummida yuhammadu fa huwa Muhammadun. Ismu maf'ulin ne da aka yi shi dan bina'i lil majhul na hummida yuhammadu fa huwa Muhammadun. Wannan suna kakan shi ne ya raɗa mai, wanda malamai suna da saɓani akan wannan kakan shi Abdulmuttalib, cewa shi menene shi, yana da annabta ko yana da wani haske ko yana da taufiki ko yaya. Amma dai wannan suna da ya naɗa mai, an tambaye shi me yasa ka sa mai suna Muhammad, bayan kuma wannan suna bai shahara a yankin ku in an samu ɗa a saka mai wannan sunan ba. Duk da jahiliya ba a rasa ɗaya biyu ba su wuce uku ba wanda suke ɗauke da wannan suna. Sai ya ce ai na saka mai ne saboda 'yan sama da 'yan ƙasa duk su gode mai. To wannan sanadin saka ma annabi suna Muhammad ɗin kenan. Har yanzu malamai suna rawaito hadisai akan wannan suna na cewa in mutum ya saka ma ɗan shi suna Muhammad ko shi baban shi ya sa mai suna Muhammad, to cikin kunyan da Ubangiji yake yi ma manzon Allah zai haramta ma jikin wannan mutumin mai ɗauke da sunan Muhammadu shiga wutan jahannama. Ya zama ya barranta in dai sunan shi Muhammad, ba shi ba shiga jahannama insha Allah. Duk da malaman hadisi dai suna da magana akan wannan hadisin, amma dai mu dai muna kan bakanmu ya inganta ta wani hanyar da ba hanyar su ba. Shi yasa zaka ji masu bege kamar al-Imam al-Busairi yake cewa fa inna li zimmatan minhu bi tasmiyati Muhammadan wa huwa awfa al-khalqi bi zimmami. Yace duk da dai abubuwan da nake tattare da shi na zunubi da sabo da miyagun halaye, amma ina da wani alkawari, sunana Muhammadu. Wannan sunan da nake ɗauke da shi, ina ɗauke da wannan alkawarin, Insha Allah zan samu shiga aljanna, za a haramta mun shiga jahannama. Kaga wannan sunan shi kenan Muhammad. Haka har yanzu akwai Ahmad, shine ya fi shahara bayan na farko Muhammad ɗin. Ahmad shi kuma fi'ili ne mudari'i ko kuma af'alu tafdili ne. Shine ya zo a Ƙur'ani a bakin Annabi Isa yadda yake cewa wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di yasmuhu Ahmad. To wannan Ahmad ɗin, in ka ɗauki wayannan sunaye biyun, suna tattare da asrarai da yawa a cikinsu. Kaga shi dai Muhammad ɗin, hadisin da aka rawaito na haramta ma wanda yake ɗauke da sunan shiga jahannama. In ka buga shi har yanzu, in ka buga adadin shi, zai baka adadin mursalai gaba ɗaya da Ubangiji ya turo kamun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za su baka adadin 313 ko 314 a wata riwaya. Shi yasa malamai suke faɗi cewa a kan sunan shi Muhammad ɗin kenan. In ka ɗauki Ahmad ɗin kuma, adadin zai baka 53 ne. 53 kuma shi yake daidai da marhalan farko da manzon Allah ya yi, almarhalatul makkiya, zaman shi a Makka. Sanda ya hijira zuwa Madina, daidai shekarun shi 53 ne cif cif. To don haka wa'innan sunaye biyun kacal suna ɗauke da sirrori da yawa, suna ɗauke da sirrori da yawa a tattare da su. Har yanzu in ka koma kan Muhammad ɗin, in ka ɗauko hadisin da malamanmu suke inganta shi, duk da malaman hadisi suna raunana shi ko suna cewa ma maudu'i ne, wanda shine hadisul kanziya, inda nassin hadisin yake cewa kuntu kanzan makhfiyan lam u'raf, fa aradtu an u'rafa fa khalaqtu khalqan fa ta'arraftu ilayhim fa bi arafuni. Wannan hadisin a wajen malaman hadisi suna raunana shi saboda dalilai da ma'aunoni da suke amfani da su a sana'ansu na ilimin hadisi. Amma malaman sufaye su kuma suna da hanyoyi nasu da suke dogara wajen karɓan hadisin ko inganta shi ma. Hadisin yana cewa Ubangiji yana cewa na kasance wata taska ce ɓoyayyiya da ba a sanni ba. To da na so a sanni, sai na halicci halitta, na nufi halittan don su sanni, amma ba su sanni ba, fa bi arafuni, sai ta hanya na. Haka nassin hadisin yake cewa. Amma malaman sufaye har yanzu sukan ɗauki fa bi ɗin nan su buga shi a lissafi na adadi, sai ya baka fa bi Muhammadin, sai ya zamanto adadin ya baka 92. Sunan manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. In ka buga shi irin bugu na mai sauƙi ɗin, in ka ce mim 40 ha 8 mim 40 dal 4, shine zai baka wannan adadin na 92. Har yanzu in ka ɗauka a malaman tauhidi da suke faɗin cewa a bayanin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mu'jizozin shi, za ka ji sun ce maka sirrin da yake tattare da wayannan sunayen, abinda malamai za su iya faɗa kaɗan ne, wato ghaidun ne min faid, kaɗan ne a cikin abubuwa da yawa wanda Allah ya ɗan yaye musu suka ɗan san sirrin da yake ciki. To shi dai lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka yake. Shi yasa Ibn Farid yana cewa wa ala tafannuni wasifihi bi wasfihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusafi. Masu dubawa suna bincike akan asararan da yake tattare da lamarin manzon Allah, ko masu bege da suke ta lissafi, wannan ya bege shi da wannan kasidan, wancan ya bege shi da wannan yaren, haka za su yi ta yi har kiyama ta tashi, kuma a tashi a hura tashi, akwai inda ba a ma taɓa begen wajen ba a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Haka za a hura tashi kuma akwai inda a lamarin manzon Allah wani sirri ne wanda babu wanda ya sani. Shi haka lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Da Ubangiji ya tashi turo manzanni duka don su zo ga halitta, wanda tafiya ce Allah ya yi ta mai tsayi. Akwai awalim da yawa da mutane suka zauna a ciki kamun su zo wannan alam ɗin. Shahararren alam a cikinsu shine alamun zarri. Mutanen da suka zauna, halittun da suka zauna a wannan alam ɗin, a nan ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ɗauki alkawari ga mutane, ya ɗauki alkawari da su tun suna alamun zarri. Wannan alkawari da aka ɗauka da mutane tun a wannan alam ɗin, aka zauna da su tun farko, aka zauna a aljanna ta zaman farko da Annabi Adamu ya yi. Wannan zaman da aka yi laifi aka sauko da mutane, Ubangiji ya yi alkawari cewa wannan gida, gidan aljanna, gida ne naku na gado ku ‘yan adam, amma laifin da kuka yi yanzu za ku sauka ƙasa. Za mu tura muku manzanni da annabawa wanda za su gwada muku hanyar dawowa. Duk wanda ya bi su to zai dawo gidan shi na gado wanda shine aljanna. To shine sirrin turo manzanni, wanda Ubangiji yana faɗi cewa rusulan mubashirina wa munzirina li'alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusuli. An turo manzanni ne don ya zamanto an ƙare ma ɗan adam hujja, bayan da za a iya ce ai shi bai sani ba, a ka sani. An turo maka manzanni sun zo sun yi wa'azi, sun gaya maka gaskiya, sun gada maka ƙarya, kai ne ka ƙibi. To duka manzannin da aka turo su, dukkansu su ma sai da Ubangiji ya tara su a wani waje, ya ɗauki alkawari da su, ya ɗauki alkawari da su cewa su sani cewa akwai wani babban manzo wanda duk yana gaba da su, in zuwansu ya dace da zuwan shi, dole za su ajiye komi nasu su yi imani da shi, su karɓi saƙon da yake tafe da shi. Shine Ubangiji yake cewa wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Wannan alkawarin da aka ɗauka kenan da annabawa gaba ɗaya akan cewa in manzon Allah da'awan shi ta zo ta dace da ɗaya daga cikin da'awan wani a cikinsu, to nashi ya yi expire automatically, dole ya janye ya zama mabiyi. Yana liman ne amma yanzu ya zama mamu, dole ya ajiye nashi ya zo ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suka ce eh, sun yadda, sun ɗauki wannan alkawarin. Ubangiji ya ce wa ana ma'akum minash shahidina, ya sauko da kanshi subhanahu wa ta'ala ya shiga cikin shaidu akan wannan alkawarin da aka ɗauka. To aka yi ta turo manzanni, kowane manzo in an turo shi, in an turo kowane manzo, malaman tauhidi suna cewa ana haɗa shi da mujiza, ita ne za ta zamanto shaida da dalili akan cewa da gaske ne shi annabi ne. Shi yasa mai Ibnu Ashir yake cewa iz mu'jizatihim ka qawlihi wa bar sadaqa hadha al-abdu fi kulli khabar. Mu'jizansu shine babban dalili wanda yake tabbatar da cewa eh, daga wajen Allah suke. Da in ka zo ma mutane da iddiyayin annabta, za a ce meye shaidanka, meye dalilinka? To wannan mu'jizan ita ne dalili. Wannan mu'jizan kuma suna kasa mu'jiza ko ta zamanto hissiya ce ko ta zama ma'anawiya. Takan zamanto mu'jiza ce wanda ana iya ganinta da ido, ko ana iya taɓa ta da hannu, ko ana iya jinta. Daga hanyoyi dai na hawas ake iya gane ta. Takan zamanto kuma ma'anawiya ce wanda tana ɗauke ne ijazin ma'anawi ne, ba hissi ba. Wasu kuma Ubangiji cikin hikiman shi yakan haɗa musu duka biyu, mu'jizan su ta zamanto hissiya fi nafsil waqt, kuma ta zamanto ma'anawiya a nafsin waqtin har yanzu. To kowane annabi ana kawo mai mu'jizan da zai dace da mutanen shi na wannan lokacin da zamanin shi da yake.
An turo manzanni da yawa, kowannensu da mu'jizan shi. Aka turo Annabi Musa, aka turo Annabi Isa, kamun su aka turo Annabi Ibrahim, aka turo Annabi Nuhu. Kowannensu ko ya zamanto yana tattare da mu'jiza, yana tattare da shari'a har yanzu, ko kuma ya zamanto annabi ne zalla, kawai shi aikin shi ya sanar cewa shi annabi ne don a girmama shi. To a cikin wayanda suke ɗauke da shari'a, yadda malam ɗazu yake mana bayani akan minhaj. To kowane annabi tun daga annabin farko Annabi Adamu har zuwa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama duk suna ishtiraki akan abu ɗaya. Wannan abun shine aƙida. Kowannensu yana zuwa ne da tauhidi na cewa la ilaha illallah. Wannan ba taɓa yin wani annabi ya zo da wani abu saɓanin wannan ba. Wannan ita ce aƙida wanda ba ta canjawa har abada, tun daga kan annabin farko har zuwa na ƙarshe, ita ɗin nan daidai na aƙida ba ta canzawa. Akwai kuma wato shari'a wanda ita ake kira da minhaj, wanda shine Ubangiji yake cewa likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowane annabi a cikin ku mun saka mai shir'a nashi daban. Malamai suka ce shir'atu addin wal minhaj at-tariq. Kowannen su yana da shari'an shi, yana da hanyar shi. Wato shir'a tana ita ne addini kenan, al-minhaj kuma yana tafiya akan tsariki. Shir'a ka'idinta ko imaminta annabi ko awin rasul sunan shi, alminhaj kuma ka'idinta ko limaminta alwaliyu sunan shi. To kowannensu yana ɗaukan, yana tafi da wannan abubuwa guda biyu. Na farko kuma na aƙida na rusul wanda baya canjawa shine shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi. Wannan ba su taɓa saɓani ba wa'innan annabawan tun daga farkon su har ƙarshen su. Shari'a ce wannan, wato aƙida ce wannan, la ta taghayyar wa la ta tabaddal. Amma in an sauko kuma shari'a a matsayin addini, addinin Annabi Musa ya bambanta da addinin Annabi Isa. Haka na addinin Annabi Isa ya bambanta da na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ka ɗauki addinin Annabi Musa, addini ne wanda aka gina shi akan tsauri. Ko me aka ce musu wajibi ne, to za ga an tsawwala, an saka zafi a kai. Mu a wannan al'umma in kai zunubi daga cikin saga'ir ne, ya ishe ka kawai ka ce astaghfirullah, shikenan Allah ya fi maka wannan zunubi. Amma su kuma zamanin Annabi Musa, in kana so a yafe maka wannan zunubin, a yafe maka shine ka kashe kanka. Shine dalilin wato hanya na tuba ma wannan zunubin shine ka kashe kanka. Shine yadda ta zo kissansu a Suratul Baqara, Ubangiji yake cewa faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum. To wannan sharadin tauba a wajensu shine qatlun nafs. Kaga an gina addini akan tsauri, komi da wahala ake yin shi. Shi yasa da aka zo sifanta addinin Annabi Musa ake cewa, ake kiranta da cewa Ubangiji yake cewa laqad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an. Da ya tashi sifanta addinin Annabi Musa yake kiranta da diya, wanda ita ne hasken rana kenan. In rana ta fito tana da haske, tsananin haskenta da zafin, kaga hasken ba shi kaɗai ba ne, yana tattare da zafi. To wannan zafin shine yake ɗauke, a shi yasa aka sifanta addinin Annabi Musa da rana, duk da tana da haskawa da ƙarfi, amma tana ɗauke da tsananin zafi har yanzu. Shi yasa shi shari'an shi duk da tana shiryarwa, amma kuma tana ɗauke da tsauri da wahalarwa. Amma Annabi Muhammadu da aka tashi sifanta addinin shi, shi yasa aka kira ta da siraj, wato zallan haske ne wanda babu zafin rana a ciki.
Shi kuma na Annabi Isa da ya zo musu da addini, addinin Nasara, sai ya zo musu da shi cikin sauƙi, babu wani wahala a cikin addinin Nasara. Shi yasa shi da kanshi da yake magana yake cewa: "Wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa li uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum." Na zo muku a matsayin annabi daga Allah, kuma ina tafe da wani littafi, littafin Allah, ina kuma gaskata, ina mai gaskata littafin da ya riga wannan littafin zuwa, wanda shine Attaura, kuma zan halatta muku wannan littafin da nake ɗauke da shi daga wajen Allah, zai halatta muku wasu abubuwan da da a wajen ku haramun ne. Wato shine sauƙin da Annabi Isa ya kawo. Wato abubuwan ana ta sauka, ana saukowa daga zamanin Annabi Musa zuwa wajen Annabi Isa sauƙi, daga wajen Annabi Isa kuma har zuwa zamanin Annabi Muhammadu wani ƙarin sauƙi. To kaga wannan bayani kenan akan duk abin da annabawa suke tattare da shi gaba ɗaya, wanda adadinsu shine 313 ko 314, wanda su kuma annabawa su adadinsu 124,000, kamar yadda ya zo a wani hadisi. Su rusul ɗin wanda su ne 313, su ne wanda sunan Muhammadu, kamar yadda muka ce, yake ɗauke da adadinsu in ka buga shi wani bugu. Shi yasa malaman tauhidi suke cewa: "Wa iddatur rusulil kiramil kummali fi ismi Muhammadin badat bil jummali, mimun wa ha'un thumma mimun kurrirat, wa ba'daha dalun kama qad qurrirat, wa kulluhum min rabbihi mu'ayyadu bi mu'jizatin la tanaluha al yadu." In ka buga ta wannan bugun, bugu a rarrabe, maimakon da ka ce mim 40, sai ka ɗauki mim, mim da ya da mim, sun baka nawa kenan? Za su baka 50. In ka ce 40 ga 40, 80, ga 10 kuma za su baka 100. To haka za ka yi ta mimun wa ha'un, wannan hamza ita ma ka lissafa da ita ko ka goge ta, ce takwas ga alif ɗin tara, ko ka ƙara da hamza ita ma ta zamanto 10, har ka kammala zai baka wannan adadi na 313 in ka cire wannan hamzan na ha'un ɗin. In kuma ka bar wannan un ɗin ya zamanto ka lissafa ta, shine zai baka 314. To haka shi dai lamari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake zuwa wannan duniya da ya yi. Allah ya saka cewa zai zo a wani zamani wanda yake cikin wani yanayi. Kamun zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duniya lokacin ta kasu gida biyu ne. Wato manyan zamani a wannan lokacin masu daula, masu faɗa a ji, su yanki biyu ne, ko daular Farisa ne ko daular Rum. Su ne manya guda biyu. Ƙasa da su kuma sai daular wato Athena, sai kuma yankin daular Hind. Wa'innan dauloli guda hudun babu wanda ya kai su girma, babu wanda ya kai su girma a wannan zamanin. Kaga Farisa da Rum lokacin su kowannensu ta shagala, masu bautan wuta ne, masu bautan gumaka ne, duka a cikinsu suke. Ga yaƙi da mutum zai yi ta yi, wannan daulolin suke shanna hurub akan duk ƙasashe, a yi ta zalunci, a je a yaƙi can, a saka musu diyya, dole sai su. Haka dai aka yi ta yi a wannan zamani har Allah ya zaɓa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa fitowan shi ta Sharqul Awsat ne, ta Hijaz, ta garin da ake kiran shi Makka ko Bakka, ya zamanto ta wannan wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai bayyana. Su kuma wannan al'umman wannan wajen lokacin al'umma ce ummiya, Wato ba ruwanta da karatu, ba ruwanta da rubutu, al'umma ce ta jahilai. Shi yasa ake kiran wannan marhalan da marhalan jahiliya. Ba sa rubutu, ba sa iya karantawa, ba sa lissafi. Shi yasa shi da kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa nahnu ummatun ummiyatun la naqra wa la nahsubu. Mu wannan zamani na wannan lokacin al'umma ce ummiya wanda la taqra, ba ta karatu, kuma wala taktubu, ba ta rubutu, kuma wala tahsubu, ba ta lissafi. To wannan lokacin amma garin Makka gaba ɗaya inda suka iya karatu da rubutu adadinsu a lissafe yake, ba sa wuce 10 a cikin duk garin Makka gaba ɗaya. Duk da wannan zamanin Allah ya yi garin Makka ya saka ɗakin shi a wannan wajen. In ka ji an ce Baitullahi, to wannan idafan na tashrif ne, dan a girmama wannan wajen ne aka yi idafan shi zuwa ga Allah. Amma ba wai Ubangiji yana can ko baya can ba, duka wannan mas'ala ne na tauhidi. Amma idafan dai na tashrifi ne, yadda za a ce maka naqatullahi. To a wannan lokacin da Ubangiji ya ɗauki wannan gida wanda aka gina shi ginin farko, aka ƙara rusawa, aka ƙara ginawa akan ƙawa'id ɗin Ibrahim, wajen ya zamanto waje ne na hajjin al'umma. Al'ummatayya da yawa suna zuwa don ibada wajen, wasu kuma suna zuwa don kasuwanci. To ana zuwa wannan wajen, amma duk da haka karatun mutanen wajen bai kai ga a ce dukkansu sun iya karatu ba, inda suka iya karatu da rubutun ba su da yawa. To da suka tashi a wannan wajen, abubuwa da yawa an yi ta yi kamun zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda su shaidodi ne da alamomi ne na cewa annabi sallallahu alaihi wasallama na zuwa. Wanda daga cikinsu babban abin da ya faru, wanda dama su al'umman wannan wajen da ba sa karatu, ba sa rubutu, ba sa lissafi, da hawadis suke lissafa abubuwansu. Ma'ana za a ce eh, yaƙi kaza da aka yi, bayan wannan yaƙin ne aka haifi ne, ko bayan wannan yaƙin ne kaza ya yi kaza. Amma ba su da lissafi bayan haka, abubuwan da yake faruwa ne suke ɗaura abubuwa a kai. To shi yasa shi kanshi aihuwan manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama zaka ji an rataya shi da amul fil, wato shekaran da Abraha ya shigo Makka da niyyar rusa Ka'aba. Da wannan suke alakanta aihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan hadisa. Shi kuma kissan Abraha kissa ne na wato wani a gagarumin abin da ya faru kamun aihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi Abraha ɗan Habasha ne, ya je ya yi niyan zai je ya ji labari akwai wani gida da Larabawa suke girmama shi, sunan shi wai Ka'aba. Sai ce ai bari ya yi gini shi ma wani ya ba shi daraja yadda zai ja hankalin mutane, maimakon su tafi Makka yanzu ginin shi za su zo a nan Habasha. To sai wani Balarabe ya ji labarin haka, yana jin labari an gama gini an gama komi, kawai sai ya shiga gidan ya je kashi ya shashafa a gida. To shi Abraha ran shi ya ɓaci, ya kashe shi, kuma ya ce wancan gidan ma na asalin na Makka sai ya je ya rusa shi. To shine dalilin zuwan shi wannan shekaran da ake kiranta da Amul Fil. Ya zo da niyya ne don ya rusa wannan gidan na Ka'aba ɗin, wanda Ubangiji ya hana shi, aka saukar da mu'jizozi, wanda wannan mu'jizan a istilahin malaman tauhidi suna kiran shi da irhasat ne, tunda babu wani annabi da ya kaddama wannan abun balle ya kira ta mu'jiza. Wasu abubuwa ne na ban mamaki wanda suke zuwa tamhidan li zuhurin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, wanda Ubangiji ya jefe su da tsairan ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. To sai bayan nan wannan hadisan da kwana 50 Ubangiji ya rubuta Bayyanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin wannan duniya tamu ta hanyar mahaifiyar shi Sayyida Amina da mahaifin shi Sayyidi Abdullah, wayannan wayanda su biyu su Allah ya zaɓa don su ɗauki wata babban amanan da duk duniya babu irinta, wanda ita ne ɗaukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malamai in sun tashi mufadala tsakanin garurruka ko wajaje, kamar a wani littafi na Tilmisani yana saka ya sa mai suna Janal Jannatai fi Sharafin Lailatai, yana magana akan daren Maulidi da daren Lailatul Qadr, wanne ne tafi daraja a cikin guda biyu. Ya kawo maganan malamai da dalilai da hujjoji, ya rajjaha cewa daren aihuwan manzon Allah ta fi daren Lailatul Qadr. Ya dogara da manyan dalilai guda uku. Babban dalilin cikinsu shine cewa daren Lailatul Qadr ba ta samu ba sai don samuwan daren Maulidi. To a cikin malamai suna mufadala tsakanin wajaje, banda darurruka, daren Maulidi da daren Lailatul Qadri, sukan yi mufadala tsakanin wajaje, ko su ce Makka ko Madina. To sun tashi mufadalan, wasu malamai su ce Makka tafi. Me yasa? Saboda ɗakin Allah yana wajen, makamu Ibrahima yana wajen. Wasu kuma su ce a Madina tafi, saboda nan ne wajen hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To da suka yi magana, malamai suna musayan hujjoji da dalilai akan haka, sai suke faɗi cewa wannan fa saɓani da ake yi banda inda yanzu manzon Allah yake kwance a wajen. Inda manzon Allah yake kwance, wato rauda, nan kan duk duniya Allah bai yi wani wajen da ya kai wannan wajen daraja ba. Dan da akwai wannan wajen da ya kai wannan wajen daraja, da a can ne zai zama makwancin annabi ba nan ba. Wannan suke cewa wa hadha khilafu, sabanin da malamai suke yi akan wajaje masu daraja banda inda makwancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yace wa hadha khilafu fi ghairi turbati allati dammat a'da'ahu sharif. Sabanin nan baya cikin daidai buƙan da annabi yake ciki. Nan malamai suna cewa nan babu wani wajen da ya kai wannan wajen, ko al'arshi ko ina ne, ko alkursi ko ina da ka sani a duk duniya da inda baka sani ba, ko a lahira ko a ina ne, babu wanda ya kai wannan wajen. Me yasa? Saboda yana ɗauke da jasadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To tunda haka ne kuwa, ta yaya kai mai hankali zaka saurari maganan wani mara lafiya wanda zai ce maka inda wato mahaifan da ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na tsawon watanni wannan wajen najasa ne? Ko a ce maka ma'anan shi ita mahaifiyar manzon Allah sai da Amina, wal iyazu billahi, cewa ‘yar wuta ne. Ta yaya zai daidai kuma da ijma'in malamai akan cewa inda manzon Allah yake kwance yanzu babu wanda ya kai wannan wajen daraja? Saboda me? Saboda jikin annabi yana wajen. To ga inda ya ɗauki jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsawon watanni, wanda shine mahaifan Sayyada Amina, kuma a ce wannan mai ɗauke da wannan mahaifan wai ɗan wuta ne, wal iyazu billahi. Ko kuma a ce maka tsatson manzon Allah, wato a jikin yana jikin Abdullahi, a ce wanda ya ɗauki wannan manzon Allah ta tsatson shi, a ce shi ɗan wuta ne ba musulmi ba ne. Ta yaya haka zai yi? Da za ka yi ka iya haɗa wa'innan abubuwa biyun inda kai ba mara lafiya ba ne? A ce da lafiyanka ka ce ka yadda an yi ijma'in malamai babu inda ya kai raudan annabi daraja yanzu, saboda yana ɗauke da jikin manzon Allah. Amma kuma ga inda aka ɗauki jikin manzon Allah tsawon watanni, wanda shine mahaifan Sayyida Amina, Ko ga inda aka ɗauki manzon Allah ta hanyar tsatson Sayyidi Abdullahi, amma kuma waɗanda suke ɗauke da wannan tsatson najasa ne, su ‘yan wutan jahannama. Wal iyazu billahi. Haka ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan rashin lafiya ne, ba ma maganan wai rashin dalili ba ne. Shi yasa malamai suna kawo dalili akan tsiran iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akan najatinsu, sukan kawo cewa wani hadisi da yake cewa Ubangiji ya yara yadda iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi imani da shi, imani na tashrifi, na girmamawa, tunda su dama suna cikin ahlul fatra. Ahlul fatra kuma a ijma'in malamai su yan aljanna ne, saboda ba turo musu wani annabi da suka ƙi yin imani da shi ba, balle a ce makomansu wal iyazu billahi wuta ne. To tunda suka zamanto yan aljanna ne, in Allah ya tashe su dan kawai girmama manzon Allah ne, ba wai don wani abu ba. Shi yasa wannan hadisin wasu malamai sai su ce maka a'a, ai da'ifi ne, wasu malaman hadisi sai su da'afa shi. Shine wani yake cewa hadha alhadith wa man yaqulu bi da'fihi fa huwa ad-da'if 'an al-haqiqati 'ari. Wannan hadisi in ka ce wai da'ifi, to ka sani kai da'af din daga wajenka ne, ciwon daga wajenka ne, ba wai daga kan hadisin ba ne. Saboda dan karramawa, dan girmamawa, Ubangiji ya tashi iyayen manzon Allah, ba wai dan an bar su aka wuta ne makoman su ba, wal iyazu billah. Dama aljanna za su je ko ba a tashe su an raya su sun imani da annabi ba, saboda cewan Ubangiji wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. To haka Allah ya zaba mai mafita ta wannan hanyoyi guda biyun, ta ɓangaren uwa ta wajen manzon, ta wajen Sayyida Amina, ta ɓangaren uba ta wajen Sayyidi Abdullah radiyallahu anhu. To bayan nan da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an ɗauki cikin shi tun yana mahaifa, Allah ya ɗauki ran mahaifin shi Sayyidi Abdullah. Shi yasa malamai suke cewa wa mata Abdullahi qabla al-maulidi wa kam hawat hawazinun min sudadi. Abdullahi ya rasu kamun a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tun sai da Amina tana ɗauke da cikin shi, Allah ya yi ma mahaifin shi Sayyidi Abdullahi rasuwa. Wasu kuma suka ce wa mata Abdullahi wa hamlu wa kam hawat min sharafin Huzailu. Wasu kuma su ce wa mata Abdullahi qabla al-maulidi wa kam hawat hawazinun min sudadi. To da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tashi shekara, ya shekara 2 a wajen mahaifiyar shi, ta kai shi kamar yadda aka saba inda ake kai yara ƙauyuka inda za su je su tashi a maraya da za a je a kai su a shayar da su. In an shayar da su, bayan nan su dawo cikin gari da ƙoshin lafiya na jiki da ƙoshin lafiya kuma na halce, na fasaha kenan. In ka bar su a birni, lokacin halcen su zai zama ya yi ikhtilati da halcen baƙi, sai zama fasahansu ya ragu, fasahansu ya ɓaci. To shine sirrin da yasa Larabawa a lokacin sukan kai yaransu ƙauyukan Makka don a shayar da su, don su samo fasaha, su dawo da ƙoshin lafiya kuma da fasahan harshensu. To a daidai wannan tafiyar ne kuma aka mai wata hadisa, sunanta hadisatu shaqqi sadr, inda aka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito shi da wani yaro, wannan yaron wanda tare da shi ake shayar da su a wajen Halimatu Sadiya. Yaron ya fito sai ya ga wasu mutane da fararen kaya sun ɗauki annabi, sun kwantar da shi, sun tsaga ƙirjin shi, sun ciro wani abu, sun sa a farin kwano, sun wanke shi, sun mai da shi ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya ga haka sai ya razana, ya shiga gida yana ihu, ya gaya ma Su Halima ga abin da ya faru, ga abin da ya faru fa, ga abin da ya ga ɗan uwan shi an mai. Da aka zo aka duba annabi, aka gan shi lafiya lau kuma ba alamun tsago a jikin shi. To ita ta ji tsoro sai ta mai da shi wajen mahaifiyar shi Amina. Ita kuma Amina mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da aka mata bayani sai ta ce wai tsoro kika ji a kan shi? Ai wannan ba abun da zai same shi. Irin wannan abubuwan mamaki ba irin wanda ban gani ba tun sanda na ɗauki cikin shi har na haife shi. Ta fara ba ta labarin abubuwan da ta gani na ban mamaki tattare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda malamai sun rawaito a littattafan sira da magazi yadda aihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama wata nukta ce wanda ta canza tafiyan duk duniya gaba ɗaya. Yadda kamun a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bayan an haifi manzon Allah duniya ba ta taɓa yin kama ba, ta ɗauki wani canji na daban tun daga aihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da kaɗan daga ciki shine duk wani wanda yake bautan gumaka a lokacin sai da Allah ya gwada mai aya a jikin gumakan shi. Wanda suke bauta ma wuta sai da Allah ya gwada musu aya a abin da suke bauta ma wanda ba na Allah ba. Duk wani wanda ya bauta ma wani Allah, aihuwan manzon Allah a daidai sanda aka haife shi, sai sanda Allah ya gwada mai aya, sai sanda Allah ya gwada mai aya akan wannan abun bauta da yake a maimakon Allah ne. Shine zaka ji ana cewa wa ghadatil miyahu wan niranu qad khumidat wa inkasara al iwan. Iwanu Kisra sai da ya rurrushe saboda aihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An-niranu, wutan da 'yan Farisa suke bauta ma shekara dubbai ba su taɓa bari ta mutu ba, su suke kunna ta amma kuma ita suke bauta ma, ba su taɓa bari a samu wata dama da za a zo a ce yanzu wutan ya mutu a yi ƙoƙari a ƙara kunna ta bayan nan ba. Shekara dubbai suna tafiya akan haka, ran da aka haifi manzon Allah sai da wutan shi da kanshi ya mutu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine wa ghadatil miyah wan niranu qad khumidat. Wannan niranin sai da ta mutu. Ruwan da bai taba tsotsewa ba na koguna da bihar, ran da aka haifi manzon Allah sai da suka tsotse ghadat, suka shanye ishara na zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aljanu da da suke hauhawan junansu suna leƙawa suna zuwa wajen mala'ul ala su je su ji hiran mala'iku, sauko ƙasa su ringa faɗi a matsayin sun san gaibu. A lokacin sai da Allah ya ta jifansu da shihabar rasada, wato walƙiya da ya ta jifansu. Suka ga abin ya saba ba kaman kullum ba, da kullum za su yi hauhawa su je su ji labarai, su ji ɗaya na gaskiya su zo su cika ta wasu 99 na ƙarya, su gwada ma mutane cewa sun san gaibu. Ranar Allah bai ba su dama ba. Da sai suka taru suka ce a duba musu akwai wani abu sabo, me yake faruwa? Ashe aihuwan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama shine ya canza duk wani tsari da ka sani na duniya. A lokacin ne ja al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Aihuwan manzon Allah shine lokacin da gaskiya ta bayyana, ƙarya ta ji kunya. Lokacin ne wanda kowa Allah ya gwada mai aya, masu duba, masu leƙe, masu bincike, sai da Allah ya gwada musu ayoyi na cewa fa yanzu fa akwai wani abun da ya faru. Su da kansu akwai manya-manyan Yahudawa da Nasara da suka ƙware wajen bincike da duba. Suna gani wani tauraro ya bayyana a sama suka ce kai, a duba musu akwai wani abun da ya faru. Wannan tauraron na sarkin masu kaciya ne, shine Malikul Fitani qad zahar. To da aka bincika kuma sai suka gano cewa eh lallai zamanin manzon Allah kenan ya shigo, kuma.
Kuma ya bayyana irin wannan duniya tamu. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka haife shi, ya yi wannan shekaru a wajen mahaifiyar shi, ya koma aka je wajen aka shayar da shi wajen Halimatu Sadiya, ƙabilan Bani Sa'ad, wanda suka samu babban rabo, suka rasa suka samu a cikin rashi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi yake mai da akwai ya zama akwai, kuma in ya ga dama ya mai da babu ya zama akwai. Shi zai sa ka samu a cikin samu, ya sa ka rasa a cikin rashi, in ya ga dama kuma ya sa ka samu a cikin rashi. Yanzu ita Halimatu Sadiya da ta je neman yaron da za ta shayar, tana ta neman wanda take ganin ɗa wanda zai zama ɗan masu hannu da shuni, wanda za ta zamanto in ta shayar da shi zai zama sanadiyan arzikinta, sanadiyan bankwana da talaucinta. Sai ta rasa, sai da ta rasa kuma ta zamanto wanda ya saura shine wani marayan. Wannan marayan kuma shine sai ya zamanto manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta rasa amma kuma sai ya zamanto Ubangiji ya saka mata samunta a cikin rashin. Sai da ta zamanto ta samu manzon Allah, ya zamanto shine dalilin sa'adanta da sa'adanmu duka har abada. Shine Busiri yake cewa: wa iza sakhara al-ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada'u. Ubangiji in ya ga dama ya haɗa ka da wani sa'idi, sai zamanto dalilin kai ma samun sa'adanka kenan har abada. To ita kaga dama masu hikima suna cewa in Ubangiji ya sanar da kai hikima wajen rashi, in ka rasa ka gano hikima wajen rashi din, to zai zamanto wannan rasawan da kai shine asalin samun da kai. Kamar yadda ita kaga abin da ya faru da ita, sai da ta rasa ne Ubangiji ya bata a cikin rasawan da ta yi. Don ka gane cewa Ubangiji shi yake halittan asbab da musabbibat. In ya ga dama zai baka ta hanyar sababi, in ya ga dama kuma ya baka ta hanyar da babu sababi. Shine inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Haka kuma to in ka fahimci wannan hikiman Allah wajen Ibn Ata'illah yana cewa rubbama a'taka fa mana'ak wa a'taka fa wa mana'aka fa a'tak. Zaka iya samun Ubangiji wani lokaci zai baka amma ya zamanto ya hana ka ne, zai iya kuma hana ka amma ya zamanto ya baka ne a daidai wannan lokacin. To ita kaga Halimatu Sadiya a wannan lahzan ita ba bata ba, ta rasa, amma kuma a daidai cikin wannan rashin ne aka bata. Wasu kuma wa'incan sauran da suke ta murna suna farin ciki sun samu 'ya'yan manya a Quraysh wanda za su je su shayar da su, an ba su, amma kuma an hana su ne a cikin bayarwa har yanzu. To don haka haka Allah yake ganin daman shi. Ubangiji ya ga dama cikin hikiman shi ya saka cewa ya haramta ma wata halitta gaba ɗaya wanda za ta zamanto ita ne za ta ɗauki nauyin kulawa da manzon Allah tun daga aihuwan shi har zuwa ya fara dogara da kanshi. Allah ya haramta ma wannan duk wani halitta samun wannan abu. In yana da iyaye, baban shi da mahaifin shi, kana gani cewa ai yanzu shi wayannan iyaye biyun su ne gatan shi, to kamun a haife shi sai Allah ya ɗauki mahaifin, sai ya zamanto mahaifiyar shi ne kawai ta saura. In mahaifiyar shi ta haife shi tana shayar da shi, kar ta ji ta ma ita kaɗai ne ta ɗauki nauyin shayar da shi har zuwa a yaye shi, sai Allah ya saka cewa An hayya mai yanda zai je wajen wata wanda za ta zamanto ita ce hadinan shi, Halimatu Sa'adiya, ita ma ta samu albarkar nata gwargwadon abin da Allah ya tsaga mata. Bayan nan a ƙara dawo da shi wajen maman shi. Bayan nan maman ita ma ta zo, Allah ya ɗauki ranta. Bayan Allah ya ɗauki ranta, kula da shi ya koma wajen kakan. Bayan nan shi ma Allah ya ɗauki rayuwan kakan. Bayan nan baffan shi ya ce shi ne yanzu zai ɗauki nauyin kulawa da shi. Shi ma ya yi nashi, ya yi shekara da shekaru, har za a zo wata marhalar da Allah zai ɗauki ran shi. Sai ya zamanto shi halittan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Ubangiji bai bar wata halitta wanda ita kaɗai za ta buga ƙirji ta ce ita ta lura da shi, ita ta kula da shi a zamantakewan shi na wannan rayuwa na wannan duniya gaba ɗaya zamantakewan shi ba. Sai dai wa'innan sun fara daga nan Allah ya katse musu a ɗauki ransu, wa'innan su ɗauka daga nan su ma haka. To haka manzon Allah ya rayu rayuwa a cikin wannan al'umma na jahiliya. Al'umma ce wanda ba abun da take kimantawa, rayuwa ne na dabbobi wanda an gina shi ne akan son zuciya. Ɗan adam zai yi abun da rayuwar morewa, mai ƙarfi kawai shine zai zamanto alƙali, shine zai zamanto sarki, shi zai zama komi. An saba ma dokokin hankali, an saba ma dokokin addinai gaba ɗaya. Shi yasa ita wannan marhalan ta zama ta cancanta a kira ta da sunan da aka saka mata na cewa na jahiliya ɗin, saboda mutum ne kawai zai zamanto yana rayuwan shi, abin da ya shafi rayuwar ɗan adam gaba ɗaya ba a kimanta shi. Akan ƙaramin abu yanzu za a yi yaƙi a kashe mutum, ko a afka ma wasu runduna ko wasu ƙabila, a je a kashe su, a zubar da jininsu, a kwashe matansu, a gudu da su. Ko kuma mutum kawai da iyalan shi da yaran shi, irin yadda ko wasu iyalai suke zama na mata da miji, sun samu ciki, an samu aihuwa, in ya ga ta mace ne kawai sai ya ce ba ta mai ba. In ba ta mai ba, maimakon ya yi Allah ya sako ya yi mame, ya ce a kashe ta zai je. Haka mujtama ɗin yake, rayuwar ɗan adam ba a ɗauke shi da kima ba, hankalin ɗan adam ba a ɗauke shi da kima ba. Za a yi shaye-shaye, a sha giya, a yi duk abin da zai jawo a dannasa hankali, a danne shi ya zamanto bai da daraja, wanda dama Allah ya gina ɗan adam ya sharrafa shi ne da hankali. Abinda ɗan adam ya fi dabbobi da shi shine hankali. Shi sa wata riwayan cewa a cikin awwaliya an rawaito hadisai da yawa abubuwan da Allah ya fara halittansu. Wasu riwayan su ce alƙalam, wasu riwayan su ce al'aql, wasu riwayan su ce nuru nabiyyika ya Jabir, nuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul wujudi walan jali. To riwayoyi akan awwaliya har da aqla ciki. To sanda babu addini, babban abun da ɗan adam zai kiyaye, a kiyaye ya zamanto za a iya samun wani common ground da za a iya magana a kai shine hankali, shine albisatul mushtarak, wanda kai ma kana da shi, ni ma ina da shi, sai mu tattauna akan ya zaka kimanta rayuwa na, ni ma na kimanta naka, ya zaka kiyaye nawa rayuwan, ni ma na kiyaye naka, ya zaka kiyaye hankalinka, ni ma na kiyaye nawa. To su a wannan marhalan ka dai ji yanda rayuwar ɗan adam yake, bai da wani daraja, bai da kima. Ka ji dai yanda hankali yake, shi ma bai da wani kima, bai da wani daraja. Duk abin da ka sani yana da daraja, wanda hankali darajar shi ya yi iktisabi ne daga wajen al'aql, wajen hankali. To a marhalar jahiliya ba ta da kima, ba ta da daraja. Duk abin da ka sani yana da daraja wanda ya yi iktisabin darajar shi ne ta wajen addini, a jahiliya baya da wannan darajar, baya da wannan kima. Cikin wannan duhun ne manzon Allah, Allah ya saka shi a wannan wajen, ya haskaka su su tukunna kamun ya haskaka duk duniya gaba ɗaya. To a wannan marhalan manzon Allah ya fito ya yi rayuwar shi na marhala na girma, tunda ba za ka kira shi marhalan yarinta ba. Rayuwar manzon Allah duka na girma ne tun sanda aka haife shi Har zuwa wafatin shi sallallahu alaihi wasallam. To babban abin da ya zo musu da shi shine kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye wanda babu shi a wannan lokacin. Tunda makarimul akhlaq ana iktisabin su ne ko kuma an tariqil aql ko kuma an tariqil shara, ko ta wajen addini ne ko ta wajen hankali. Su kuma duka wannan marhalar jahiliyan babu duka wa'innan biyu. Sai zamanto a wannan marhalar jahiliya ka iya ƙwarewa wajen cin amana shine ka ƙura lamba wajen kai abin girmamawa ne. In ka ji ana ce ma mutum a jahiliya da cewa dahiya ne ko zakiyi ne, to ka gane ƙwarewa ya wajen cin amana ko ƙarya. Saboda jahiliya kenan, kana so ka ƙure, dole ka ƙure lamba a jahilci shine ka ƙure a wannan marhalan kenan. Tunda tinƙawansu da jahilci ne, in za ka ƙure lamba sai ka ƙure lamba a jahilci. Shi yasa za ka ji a waƙoƙinsu na jahiliya za ka ji sun ce maka alala ya jahalan ahadun alaina fa na jahala fauqa jahlil jahilina. Suna kira cewa in kana ji kamar dai a zamani yanzu ka ce ma mutum in yana ji da ɗanyen kai to kai ka fi shi ɗanyen kai. Ma'anan shi in yana ji da jahilci to kai ka ƙure lamba a wajen jahilci. To a daidai wannan marhalar manzon Allah ya fito shi kuma yana ɗauke da tutan gaskiya da tutan amana. Sai zamanto a duk Makka gaba ɗaya, a duk yankin gaba ɗaya, in ka ji an ce as-sadiq da alif da lam ko kuma na ta'arifi ko kuma na ahd, to da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake. Saboda shaharan da ya yi da gaskiya da amana ya ishe ka ƙura lamba wajen shahara da gaskiya da amana. Randa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda zai zo a gaba zai yi hijira. Zai zo a karatun gaba cewa annabi ya zauna a Makka shekara 13 bayan annabta. Kamun annabta ya zauna shekara 40 a cikin Qurayshawa. Sun mai shaida mai kyau na cewa shi mai gaskiya ne, mai amana ne. Bayan ya zo musu da saƙon Allah na risala da nubuwa, ya ƙara shekara 13 a cikinsu. A wannan shekara 13 duk wani wulaƙanci, duk wani azabtarwa, duk wani cin mutunci da cin zarafi sai da manzon Allah ya gani shi da mabiyan shi a wajen mutanen Makka. Arnan yankin gaba ɗaya sun ƙura lamba wajen ya za su wulaƙanta manzon Allah da mabiyan shi, ya za su ci zarafin manzon Allah da mabiyan shi. Bayan su suka mai shaidar shekara 40 cewa duk cikinsu babu wanda ya kai shi gaskiya, babu wanda ya kai shi amana, babu wanda ya kai shi gaskiya, babu wanda ya kai shi amana. Amma da ya zo musu da tauhidi cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, da suka ƙi karɓa sai suka juya kuma suka fara mamai mamaki, wai ya za a yi cikin Makka, cikin Kaba kawai gumakan da Allah yake ciki Allah kaɗai ya san adadinsu, duka kowanne a cikinsu kuma tana da masu bauta mata ita kaɗanta. Rana ɗaya wani ya fito ya ce wai ai akwai Ubangiji guda ɗaya shi kaɗai ya cancanci a bauta mai. Shine ma'anan a ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Suna mamaki ya za a ce an samu Ubangiji guda ɗaya, wayannan gumakan su duk da yawansu ga suna amma sun mana kaɗan, ina ga kuma duka a ce wai duka a watsar da su a riƙe guda ɗaya kacal. To da ya zo musu da wannan da'awa ɗin, nan ne fa suka afka mai da wulaƙanci da cin zarafi da wulaƙanci da shi da mabiyan shi sallallahu alaihi wasallama. Da ya zo don ka gane gaskiyan shi da amanan shi, har suna adawa, suna gaba da shi, suna wulaƙanta shi. Duk Makka babu wanda za ka ba shi ajiyan amanan ka ya riƙe maka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi dai sun ɗauke shi a matsayin maƙiyi, suna adawa da shi, suna cin amanan shi, suna cin zarafin shi, a wulaƙanta shi da mabiyan shi.
Amma kuma amanansu da ajiyoyinsu duka dai wajen manzon Allah suke kaiwa. Shine dalilin da yasa ran da za a yi hijira, manzon Allah ya bar Sayyidina Ali da saƙonni da amana na mutanen Makka da suke neman shi za su kashe shi. Ka duba ƙura lamba wajen gaskiya da amana. Mutane ne suke neman ka za su kashe ka, amma wasunsu sun baka ajiya na amana na dukiya da sauransu. Ka karɓa ka riƙe, ana azabtar da kai da mutanenka, ana ƙwace dukiyoyin mutanenka, amma baka taɓa tunani ai a riƙe wannan mu ma haka suke riƙe mana ba, a ya riƙe musu amanansu. Da ya tashi zai tsira, zai yi hijira zuwa Madina, ya bar ɗan baffan shi ya riƙe amanan mutanen nan, in sun zo da niyyar za su kashe shi, ya ce musu eh gashi nan ga amanan da suka bari. Wannan shine ƙura lamba wajen gaskiya da amana wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo don ya koya ma mutane. Shi in ana faɗin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wai ana kawowa ne don ka ji kissa ka ji daɗinta kawai ta wuce shi kenan. A Ubangiji yana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun ko uswatun hasana. Ubangiji ya saka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don ya zama abun koyi ne ga al'umma gaba ɗaya. Al'umma gaba ɗayanta, duk yanda suke, ƙabilunsu da bambance-bambancensu da bambance-bambancen kalolinsu da yarurrukansu, ya saka mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don ya zama mana abun koyi. In ana cewa yana da gaskiya, sai ka auna da kanka, ko da sunanka ba Muhammad ba ne, kai dai sunanka musulmi, kana bin addinin manzon Allah. To ya gaskiyanka yake? Ka dai ji yanda gaskiyan jagoranka limaminka yake, ka dai ji yanda limami yake, to kai ma mu kai yana kai. In ka ji ana cewa al'amin ko lamin, kai ka duba cewa ya amanan ka yake, ka dai ji yanda amanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Duk da al'umman shi har yanzu wasu suna kwatantawa akan bin shi, suna bin halayen shi masu kyau. Kamar bai fi kwana 3 ba, akwai wasu al'umman da ake azabtar da su a ƙasan Falasɗin. Laifinsu kawai shine su musulmai ne. Ana azabtar da su, ana azabtar da iyalansu mata, ana kwashe su, ana kwashe yaransu, ana rufe su a fursuna, ana toshe bododi don a azabtar da su, don a ƙwace ƙasansu. Amma da Allah ya ba su dama, su ma suka tashi mai da martani, suka afka ma maƙiyan Allah, maƙiyan musulmai, suka kakkashe adadi da yawa, suka kama na kamawa. To a cikin wayanda suka kama ɗin, da suka tashi kashewa, suka ce su ba su kashe ɗan ƙasan maƙiyansu ba sai dai mayaƙi. Saboda haka annabinsu ya koya musu cewa kar su kashe kowa sai mayaƙi. A cikin wayanda suka kama akwai dattijai, akwai mata, akwai yara. Kana ɗan Falasɗin, duk wanda ka sani a Falasɗin akwai wani nashi da aka kashe aka wulaƙanta, akwai ‘yar uwan shi da aka mata fyaɗe aka kashe ta, akwai ‘yar shi da aka mata fyaɗe aka kashe ta. Amma yau Allah ya ba shi dama na ya rama, ya ramakon gayya, amma ya ƙi yi saboda koyarwa annabi ya yi saɓani da haka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan bai fi kwana 3 ba, wasu a cikin al'umma annabi suka buga wannan karatu na koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan abubuwan da ya shafi kamammun yaƙi da abubuwan da ya shafi yaƙi na mata da kar afka, rashin afka ma mata ko rashin afka ma yara a fagen jihadi. Da haka kai ma musulmi, kullum ana faɗin kisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunaninka kullum kai ma ya za ka yi ka kwatanta, don ba za ka iya ba, saboda shi ne al'insanul kamil, shi kaɗai Allah ya bashi sifan kamala.
Shi kaɗai ne ya cika, amma sauran in ka ji a sauran mutane ne Hausawa suka yi gaskiya akan cewa ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Akan annabi ne suka yi ƙarya, amma akan sauran mutane gaskiya suka yi, saboda shi manzon Allah shine al-insanul kamil, shine ya cika goma. To ka dai ji yanda sidƙin shi da amanan shi yake sallallahu alaihi wasallam. Da yayi wannan rayuwan, an kafa rayuwar manzon Allah ne da marahil da yawa. Kowace marhala da ka gani tana dacewa da wani marhalan da ɗan adam musulmi zai bi a rayuwar shi. Yanzu babu wata marhalan da za ka bi a rayuwanka wanda manzon Allah bai bi wannan marhalar ba, babu ita. Shi yasa ya zama uswa ɗin ko iswa, abun koyi a al'umma da halitta gaba ɗaya. To duk marhalan da za ka shiga, annabi ya shiga irin wannan marhala, sai ya zama madubinka, ya zama limaminka, kana kallon shi. Da ya shiga wannan marhalan me yayi, kai ma sai ka yi irin shi. To marhalan da yayi kamun risala shine ya rayu a ƙarƙashin mutane da yawa, kamar yadda muka ce, rayuwa ƙarƙashin mahaifiyar shi, baffan shi, kakan shi, rayuwa na marhalan samartaka, na fatauci, na neman na kai. Dan adam da kake ganin shi a duk duniya, marhalan shi na farko shine zai dogara da wasu mutane akan ɗauke laluran shi. Dan ba za ka taɓa tawakkuyi daga wai yaro jinjiri mai rarrafe ko wanda ya fara tafiya shekara 6 ko shekara 10 da cewa ya dogara da kanshi wajen sauke lalurorin shi ba. Dole wasu nashi ne za su ɗauke mai wannan lalurori. To manzon Allah ya bi wannan marhala. Kuma duk yanda za ka tsinci kanka na rashin wanda zai tsaya maka wajen ɗauke wannan larurorin, za ka yi daidai da irin marhalar da annabi ya shiga na marhalar yut, na zamantowar shi yatimi. In ka wuce wannan marhala, za ka zo marhalar samartaka, wanda ɗan adam zai yi tunani cewa an ɗauki nauyin shi, ya girma, ya yi ƙarfi, ya mallaki hankalin shi, shi yanzu ya zai ya dogara da kanshi wajen ɗauke lalurorin kanshi. To wannan marhala ne na shabab, wajen wufurin tsaka da wufurin kowa, kana ji da ƙarfi. To ya za ka bi? Hanyoyi suna gabanka kamar haka: ko ka bi marhalan noma, shine yadda malamanmu suke faɗi cewa hanyoyin duka suna cikin kalmomi na hikmatu ne. Ko ka bi hirasatu, ka yi noma, ko ka bi kasbu, ka bi nema, ka shiga kasuwa, ka yi fatauci, ka nema ma kanka, ka saya ka sayar, ko kuma ka bi turas, abinda ka gada ka yi amfani da shi, ko kuma ka bi sauransu dai da abinda aka tattara shi a cikin kalmar hikmatu. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan marhalan ya yi marhalan kiwo, ya yi marhalan da yana kiwo ma mutane, masu dabbobi za su ba shi amanan dabbobinsu. Duka wannan yana da alaƙa da sifan shi na cewa shi as-sadiq ne, shi al-amin. Sai zamanto mai dabbobi in yana so a yi kiwon su, a ba shi amana ya kula da shi, a kula mai da amanan shi na dabbobin shi, na dukiyan shi, ba zai samu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ya yi wannan marhalan na kiwo, wanda dama wata marhala ne wanda duk annabawa sun yi ta. Shine zaka ji hadisi annabi yana cewa ma min nabiyyin illa wara al-ghanam, ba wani annabi da Allah ya turo shi sai kaga cewa a cikin wata marhala na marahil ɗin rayuwar shi sai kaga yayi kiwo. Ga wannan marhala ne na samartaka, na nema makai. Kai ma in kana wannan marhala a matsayinka na samari, maimakon ka zamanto kal, ka zamanto nauyi akan wasu, Ka tashi ko ta yaya ka nema ma kanka abin da za ka dogara da shi, ya zamanto ka ɗauke ma kanka lalurin kanka, ko ta hanyar noma, ko ta hanyar kiwo, ko ta hanyar fatauci. Haka shi manzon Allah banda wannan marhalan, a cikin dai marhalan har yanzu ya yi marhalan tijara. Akwai sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama manyan 'yan kasuwan Makka suna cigiya. Kasan shi matsalan ɗan kasuwa kullum, shi al'umlan nadira a wajen shi shine al'amana. Ya samu al'amin shine abu mai wahala a wajen ɗan kasuwa. Amma shi ya shiga kasuwa, kuɗi ba abu ne mai wahala a wajen ɗan kasuwa ba, saboda ya san me zai saya yau a naira 1, gobe mai da shi naira 10 ya ci riba. Amma mai amana da zai kula mai da kayan shi shine abu mai wahala a wajen shi. To sai ya zamanto duk tujjarin Makka idansu su ma yana kan manzon Allah ne, cewa wannan fa shine al-sadiq, shine al-amin. Shi yasa ita Khadija da za ta haɗa karafkanta da zai je mata fatauci a Sham, ta tabbatar babu wani wanda zai iya shiga wannan fataucin ya kula da wannan amanan dukiyan kuma asarar cin riba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yana da wannan shekara, a wannan shekaru 25 ya tafi fatauci shi da Maisara akan dukiyar Sayyida Khadija. Da suka je suka dawo, ta samu albarka a cikin fataucinta, ta ga riba, ba maganan kiyaye amanan uwar kuɗi ba, ta ga riba akan abin da ta zuba na dukiyanta da abubuwan ban mamaki da shi kuma Maisara ya ringa gani akan Ta tabbatar cewa fa ita gaskiya zuciyanta ya rataye da wannan bawan Allah, kuma za ta yi iya koyaya, ko nawa za a kashe, ko me za a yi, za a yi inda za ta samu ta auri wannan bawan Allah. Ta bi ta wajen baffan shi har Allah ya sa aka dace kuma aure ya tabbata, ta zamanto ita ce uwar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta Sayyida Khadija ta ce uwar gidan shi, uwar ɗakin shi, ita ta haifa mai yaran shi duka banda Ibrahim ɗan wajen Sayyida Mariya al-Qibtiyya. Ita ta haifa mai duka yaran shi. Uwar gidan shi ne wanda da tana da yara, ta yi aure kamun nan, amma Allah da ikon shi ya tsaga ita ne za ta zamanto uwar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi in an koma cikin gidan manzon Allah, abin da ya shafi iyalan shi mata, za ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk matan da ya aura za ka samu sun yi aure kamun ya aure su sallallahu alaihi wasallam. Wasu ma sun haihu, amma kuma manzon Allah ya aure su, suka zamanto ummahatul muminina. Duk wanda manzon Allah ya aure ta, ta shiga ɗakin shi, ta zamanto uwar muminai gaba ɗaya. Yadda Alƙur'ani yake faɗa: "Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum." Azwajuhu, matan manzon Allah, su ne ummahatul mu'minin. Duk wanda ya ƙi yadda da Sayyida Aisha, kamar ya jarrada kanshi da sifar imani. In ka ce baka yadda da Sayyida Aisha ba, baka yadda da Sayyida Hafsa ba, to ka cire ma kanka rigan cewa kai mumini ne. Dan Alƙur'ani ya ce su iyayen muminai ne. Ka ce kai baka yadda ba, ita ba uwarka ba ne, shikenan ka zama kai ba mumini ba ne kenan. Dan su dama iyayen muminai ne. To wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin iyalan shi wanda ya aura wanda ba taɓa aure ba, ita ce Sayyida Aisha, ‘yar Abubakar radiyallahu anhu. Ita kuma cikin ikon Allah da ta zamanto tana matan manzon Allah da bata taɓa aure ba kamun shi, sai ta zamanto ita kuma bata samu aihuwa ba, bata aihu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa Ubangiji da yake gaya ma matan manzon Allah da wani ɗan rikici ya kaure tsakaninsu har ya jawo suka nemi su ɓata ma manzon Allah rai. Manzon Allah, Allah yana so ya kwantar mai da hankali, yake gaya mai, kai rabu da su, asa rabbuhu in tallaqa kunna an yuzawwijahu, an yubaddilahu azwajan khairan min kunna. Tun farko yana cewa in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma, in tazahara alayhi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril wa sa'irul mu'minin. To a wannan Allah yake cewa zai aura mai, in kun ce za ku ci gaba da wannan abu da kuke yi, to in Allah ya ga dama sai ya saka manzon Allah ya rabu da ku, kuma ya canza ku da wasu wanda suka fi ku, wanda za su zamanto kaza da kaza da kaza. Aka ambato sifofi a ciki, aka ce sayyibatin wa abkara. To sayyibatin ita ce macen da ta taɓa yin aure kamun ta yi aure na biyu. Abkaran kuma jam'u bikirin, yanda na farko sayyibatin jam'u sayyib, ita abkaran jam'u bikirin, wanda ba ta taɓa aure ba. To ita ce Sayyida Aisha. To wa'innan malamai da suke fassara shine suke cewa ranar tashin kiyama gidan manzon Allah, abin da ya shafi matan shi, za a samu ƙari sama da wa'inda suke nan. Saboda wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aura, auren da ya gaba ɗaya a duniya, mata sun kai 11 wanda manzon Allah ya aure su, wanda suka samu darajar zamantowa sun shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka lissafa gani ko a wannan zamanin mata miliyoyi nawa ne, amma Allah ya iya zaɓo wa'innan ummahatul mu'minina ya sa suka samu darajar shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kai in Allah ya jarrabe ka da wani abu a zuciyanka tijahin ɗaya daga cikin wa'innan matan, to ka binciki zuciyanka, shin akwai soyayyar manzon Allah tattare da kai? In dai za ka taɓa wata wanda tana ɗakin manzon Allah, shin za ka yi iddiyayin cewa kana son manzon Allah kuma a yadda da kai? Ba zai yi ba. Ai ita istamaddat sharafaha min sharafihi sallallahu alaihi wasallam. Ita in an ce ita mata, mata nawa a duk duniya, dan ta zama mata ba ta da wani daraja, amma ana cewa matan annabi sallallahu alaihi wasallam, to nan ne ta samu daraja daga cikin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wa'innan guda 11 ranar tashin kiyama gidan manzon Allah sai an samu ƙari a kansu, saboda a sayyibatin ɗin nan za a yi ƙari, za a ƙara Asiyatu bintu Muzahim, yadda malamai suke faɗa, matan Fir'auna, ranar tashin kiyama Allah zai mata kyakkyawan sakamako. Maimakon da take cewa wabnili indaka baitan fil janna, to ba baitan fil janna ba kawai, yau tana GRA ne, tana gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda abin da ta yi Allah ya saka mata, za ta zamanto a ranar tashin kiyama za a saka ta a cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka sayyibatin sun samu karuwa ce. Haka wa abkaran malamai suna da maganganu a kai, kar mutum in yi bayani a kai zai yi isaran mashakil da yawa. To amma dai abin da ake nufi shine cewa abin da ya shafi gidan manzon Allah na abin da ya shafi zamantakewan shi, muna magana ne akan cewa annabi uswa ne akan duk wani ɗan adam, duk wani halitta, wato shi abin kwaikwayo ne. Za ka zo marhalan da muka ce za ka yi ta kana yaro, manzon Allah ya wuce wannan marhalan. Ka yi koyi da ɗabi'un da manzon Allah yake da su a wannan marhalan. Za ka zo marhalan samartaka, wannan marhalan manzon Allah ya wuce irin wannan marhalan. Menene sifofin manzon Allah a wannan lokacin? Kai sai ka zamanto ka ɗauke su ka yi koyi da shi. Za ka zo marhalan da shekaru ya kama ka, ka zama magidanci, kana da iyalai. Manzon Allah ya wuce wannan marhala. Ka dubi sifofi da yake Tattare da su a wannan lokacin kai koyi da shi. Haka za ka zo marhalan da ka yi auren farko ko ka yi na biyu. Da ita Khadija da muke magana a kanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam tun da ya aure ta bai mata kishiya ba har ta rasu. Da ya aure ta, ita ce uwar gidan shi har ta rasu. Shi yasa wani malami yake cewa wa ma tazawwaja alaiha abada hayataha, wa ma tazawwaja alaiha abada hayataha minan nisa'i abada. Ita a rayuwanta gaba ɗaya Allah ya bata wannan darajar, ita Sayyida Khadija a matan manzon Allah ita ba a taɓa mata kishiya ba a rayuwanta. Sai dai bayan rasuwanta aka yi aure, amma ba kishiya aka mata, ba taɓa mata kishiya ba. Shi yasa tana da kima da daraja a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har bayan rasuwanta, in an yi baƙi, in suka zamanto baƙin wata daga cikin ƙawayen Sayyida Khadija ne, za ga yadda annabi yake tashi ya girmama ta, a ga farin ciki a fuskan shi, har matan shi suna kishi saboda haka, sallallahu alaihi wasallam. Me yasa ba za ta samu wannan darajan ba wanda